Wallahi da aka yi kudeta a Nijar, wannan jihohin guda takwas ba a ɗora wani gwamna wanda bai dace da jihar ba. Ba a ɗora ba wani gwamna wanda bai dace da jihar da aka ɗora shi ba. Kuma wannan gwamnonin, ka je daga ranar hawansu da aka yi kudeta da aka naɗa su a matsayin gwamnoni, kai in ka ga aikin da suka yi, kai in ba ka yabe su ba, kai ba ka zage su ba. Zan misalta muku da préfet ta Age. Daranta da rana mace ce aiki take yadda ka san namiji. Na gaya mata, na ce mata kin yi maza dubu. Talakawanta suke gaya mun suka ce wallahi tallahi préfet Age wani mahaluki ya yi kaɗan ya danne haƙƙinka ta bar shi. Kowa ya sani a nan.
Muke zahiri.
Kaga kenan ba a zaɓo ka ba sai da aka san kai mai gaskiya ne. Ka ɗauki préfet na Tanit. Akwai lokacin da muka je Tanit don mu wayar da kan al'umma. Préfet shi ya ba mu masauki. Daga gidan préfet ake kawo mana abinci. Sannan lokaci zuwa lokaci préfet ya zo mu yi hira da shi. Me yasa? Saboda ya nuna mana ashe wai duk wanda ya shiga Tanit ma shi a gurin shi. Ba ka shiga Tanit ba ne a matsayin baƙo, muddin kai ɗan Nijar ne, in ka shiga Tanit ka shiga gida.
Allahu akbar.
Kuma shugaban ƙasar nan da kake gani, shi General Tchiani ɗin nan, duk abin da yake faɗa da kake gani ana sa a télé, har yau ban ga wata kalma da ya faɗa wadda ta saɓa da maganarsa da aikin ba. Duk abin da ya ce zai a Nijar shine yake, shine yake. To yanzu mu da muka yi wannan sabka Alƙur'anin a nan Nijar fa, ba malamin da ya aikin da ni na yi da aka kudeta. Ba wanda ya zuba dukiyar shi ya shiga birni da ƙauye ya yi jan hankali abu gwamnatin CNSP saboda ci gaban ƙasarmu, babu shi a nan Nijar, wallahi babu. Amma a gabana na ga malaman da gwamnati ta yi kiransu har ta ba su lambar. Wani daga Yamai ya yi kira na ya ce, "Akramakallah, na ga an yi kiran wasu malamai za a ba su lambar yabo, amma kai ban ganka a ciki ba. A ce duk ƙoƙarin da kake ba a yi kiran ka ba." Na ce masa, ai ƙoƙarin da nake ba dan a saka mun ba ne nake yi. Ina yi ne a matsayina na malami da Annabi ya ce duniya Allah ya bar wa mutane biyu, da shugabanni da malamai, su iyayen kowa ne. To saboda haka ita ƙasa dole sai ka yarda tana da wani haƙƙi a kanka ita ƙasar. Ita ƙasarka sai ka yarda da tana da iko kuma a kanka. Kuma ita ƙasarka dole sai ka bi dokarta, kuma sai ka bi odarta, kuma sai ka bi shugabanninta, domin duk ƙasar da ba doka to ƙasar dabbobi ce. Nijar kuma mutane ba su san ba me Nijar. Yanzu Nijar ɗin ta wuce yadda ka sani. Yanzu ɗan Nijar zai iya huta ma duk duniya ma ya je ya fankama. Ku tambaye ni me yasa? Ba dan wani abu ba, lokacin da sojojin nan suka yi kudeta a nan Nijar, ba su taɓa kiran wata ƙasa suka ce ƙasar nan ta zo ta taimake su ba. Duk ƙasashen nan da yau suke tare da mu, su suka yi niyya suka ce za su kama wa Nijar. Ba dan addu'a ba yau da muna ina?
Gaskiya.
Bayan wannan sabka 400 da nake gaya maka, cikin watan nan na Maulidi da ya wuce, sai da muka yi sabka 350, a sabka 313. Kun gane ko? Domin Allah ya taimaki wannan gwamnatin ta CNSP. Da aka gama, sai da na sa aka rubuta takarda aka kai wa wakilai na jihar Magarya su zo akan za a rihe taron na addu'an nan da aka yi domin Allah baiwa ƙasa zama lahiya. Wallahi ni ban gansu ba, ba wanda ya zo a cikinsu. Kuma sai mu ce sai mu fasa.
Zai yi wa.
Dan ba su zo ba sai mu fasa. Amma ku duba, tun da aka kudeta Nijar, ku hudo min wani mutum wanda ya zo ya ce shi ya yi sabka 10 ma. Amma mu ƙungiyar mu, mu muka zuba kuɗi. Kuma gwamnatin ta sani ba su sani. Abin da ya mun ciwo ɗaya ne, da aka gayyace su su zo a rufe taron addu'ar ba su zo ba. Nan ne kaɗai ban ji daɗi ba.
Bai wa ba duk wanda ya san irin fafutukar da muka yi a Nijar da niyyar Allah ka zaman lahiya ɗin nan. Amma mun yi ne mu wallahi saboda ƙasarmu da al'umma. Kuma ina ƙara kira al'umma mu goyi bayan gwamnati a ita gwamnati iko ce ta Allah. Kuma shi Tchiani ɗin nan, inda ba Allah ba ne ya tsaya masa, yanzu da babu shi. Kuma kar ku mance, dare da rana muna addu'a in mun yi sallah, Allah ka ba mu shugabanni adalai, Allah ka ba mu shugabanni masu gaskiya wanda za su ji tausayin mu. Yanzu kuna nufin Allah bai karɓi wannan addu'ar ba da ya ba mu wannan shugabannin? Ai karɓar addu'a ce da Allah ya ba mu wannan shugabannin.
Gaskiya ne.
Kenan mu gode wa Allah da samun wannan shugabannin. Ni ina muku rantsuwa da Allah da Alƙur'ani, wannan shugabannin da suka hau wannan mulkin, tun daga premier minister, tun daga shugaban ƙasa zuwa premier minister, ina rantse muku da Allah, ɗan adam ajizi ne, amma ba wanda faɗinsa ya saɓa wa aikin shi. Duk abin da suke cewa za su wa 'yan Nijar, wallahi talla a cikin 100, wallahi sun yi 50. Kuma ko a haka suka sabka suka bar Nijar, wallahi ɗan Nijar sai ya yi kuka ya ce su dawo su riƙe ƙasar. Saboda haka wa'annan mutanen addu'ar mu ta kawo su, kenan mu goyi bayan su. Hirar na ji wani sakarai ma 'yan ta'adda wai a zo a ɗauki makamai ku yaƙi wa Nijar, dama bata ginu ba, da addu'a ta ginu. In kuma kana iya rusa addu'a da aka katange ta, da aka katange Nijar da Alƙur'ani da Yasin, in kana bismillah. Ai kaga wanda suka yi niyya su shigo da motoci su yaƙi Nijar, daga can motocin suke kulikulin kubura da su. Kuma wanda suka yi niyyar su zo su kakkumance wani abu fa, yau da kuke fankama da ina da ina da ina, ƙasashen nan su ne wanda suka fara rufe bododinsu da Nijar. Wai Nijar wai yunwa ta kashe mu. Da suka rihe bodojin mun mutu saboda ka aka shinkafa, ka aka hatsi, ka aka masara, mun mutu ne?
Ba mutu ba.
To shine shugaban ƙasa Tchiani yanzu sai ya ce ya zuba kuɗi a duk rumbu na ƙasa OPVN. Za a zo a sayi abin da kuka noma ku talakawa da dukiyar ƙasa, kuma a ajiye dukiyar taku a ƙasar, kuma a saida muku da rahusa lokaci idan ya kai. Amma kai ka zo baka san abin da duniya take ci ba, kana cewa Tchiani ya ci amana, ya ci amana, ya yi waye. Kai ka san me cin amana? Amma duk wannan maganganun da ne mutane za su ce ni ɗan siyasa. Mu 'yan goyon bayan gaskiya ne. Kuma ban da matsala da Bazoum. Da ya zo ya mulkin shi, cikin mulkin shi na mutunta har aka mai kudeta. Haka wannan da suka yi mulki na mutunta.
To, ga nan za ni kira.
Kenan abin da nake son jama'a mu gane, wannan gwamnati mu goya mata baya 100 bisa 100. Kuma wannan naɗi da muka yi, mun yi naɗi ne don a ci gaba da wayar da kan mutane bisa sanin mahimmancin zaman lafiya. Kenan duk wani wanda yake bi na, duk wasu zawuyoyi da suke ƙarƙashina, da duk wasu ƙungiyoyi na wayar da kan al'umma bisa harkar zaman lafiya da suke ƙarƙashina, ni dai abin kira na, ku bi gwamnatin nan sau da ƙafa, kuma a koda yaushe ku kasance masu yi musu addu'a, nauyin da Allah ya ba su, Allah ba su ikon sabkewa. Haka kowane ɗan ƙasa yana da gudunmuwar da zai ba ƙasa. Kana ɗan ƙasa ka ce ba za ka biya haraji ba. Kana ɗan ƙasa ka ce ba za ka girmama shugabanni ba. Kana ɗan ƙasa ka ce ba za ka bi dokar ƙasa ba. Ba zai yi ba. Duk ƙasar da ba doka, ƙasar dabbobi ce. Kuma dan fil azal an san Nijar ƙasa ce ta adalci, ƙasa ce ta daraja, ƙasa ce ta girmama al'umma ɗin. Saboda haka ba zan tsawaita ba saboda guraruwa da yawa, tafiye-tafiye da suke gabanmu wajen gari wajen 10 da wani abu, za mu taƙaita a nan. Muna roƙon Allah Ta'ala da mu da ku ya mana albarka.
Ya hanya.
Kuma duk abubuwan da muka ƙaddamar ɗin nan, Allah ya sa su amfane mu da mu da ku duniya da lahira. A ƙarshe sai in kira, akwai abin da ake cewa carte d'identité, ma'ana carte ta wadda take nuna kai ɗan ƙasa ne. Akwai 'yan Nijar da yawa wanda ba sa yin carte. Sai ka shiga mota, in polis ya zo ya hudda ka, sai ka ce polis ya wulaƙanta ka. In an maka tara ka biya, sai ka ce ai ka ajiye a can. A can ina? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Kai ba ka bi ba dokar ƙasa? Carte tana da mahimmanci ga ɗan adam. Muddin kai ɗan ƙasa ne, carte tana da amfani. Misali yanzu na kama hanya daga nan zuwa Magarya, ba a san ni ba. Misali na ce kaman a ce ni ba a san ni ba, sai na yi haɗari. Ta yaya ake iya gane ni ɗan ina ne?
Ta hanyar carte.
Amma idan ina da carte, daga an duba za a gani ɗan ina ne, kuma gwamnati ta ɗauke ni ta kai ni cikin dangi, a binne ni cikin mutunci cikin 'yan uwa.
Gaskiya.
To ban da carte, in aka kama ni ma aka ce ni ɓarawo ne, daidai ne. Kuma rashin wannan carte ɗin, bari ku ji in gaya muku wani abu, shi ne ma yake sa 'yan ta'adda ma suna samun dama suna shigowa ƙasa. Saboda ka ce kai ba za ka yi carte ba, kai da ɗan haure duk ɗaya ne, ba ɗan ƙasa ba ne kai. Saboda dokar ƙasa yanzu idan kana da carte sai ka, ai mu nan muna, ai kamar ni nan ina da ID card wadda take nuna président ne wannan na musulunci, wanda yake wayar da kan al'umma bisa harkar zaman lahiya na Afirka. Ina da wannan carte, ya isa in tai ko ina. Amma a haka ina da fasfo, a haka kuma ina da carte ɗin.
Identité.
Dan me yasa ba na yi ta ba? Abin da yasa zan yi ta, ni ɗan ƙasa ne. Kenan wallahi kar ka ƙi yin carte, police ya maka tara ka ce a gama a can, babu inda za ku gamu. Saboda dokar ƙasa ce ka taka. In ba doka, in babu ikon nan, kai daga inda kake taho wannan ba za ka je inda kake so ba, in ba ikon nan.
Gaskiya.
To amma kai baka da aiki sai dai ka zauna ka zagi soja, baka da aiki sai dai ka zauna ka zagi police, baka da aiki sai dai ka zauna ka zagi jandarma, baka da aiki sai dai ka zauna ka zagi guard, baka da aiki sai dai ka zauna ka zagi shugaban ƙasa, ka zagi gwamna, ka zagi minister, ka zagi préfet. Ina ruwanka? Baka ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗi ba? Shugabanni ko mun ƙanƙantar, ko da sarkin 'yan kashi ne, ku ba su haƙƙinsu da Allah ya ba su. In sun taushe naku, ku nemi naku a wajen Allah. Shikenan, ba ruwanka da su. Shi in shugaba ya cuce ka, kai baka san akwai Allah ba? Ko shi ce ma aka shi bai san Allah ya cuce ka ba?
Mu fa? A'a. Daga ƙarshe ina kira ga dukkan samari na wannan ƙasa ta Nijar, da ku nake wannan zancen, samarin ƙasar Nijar, da ku nake magana. Saƙo zuwa gare ku, ku bani kunnuwanku, ba kunne ɗaya ba. Ina muku albishir, ƙasarku akwai alheri a cikinta. Nijar ɗin shekaran jiya ba fa ita ce Nijar ɗin yau da gobe ba wallahi. Ni baƙo ne, ni ba ɗan ƙasar nan ba ne, amma abin da nake hangowa, abin da nake karantowa, abin da nake ji, abu ne mai farin ciki akan wannan ƙasa. Kar ku bari, ya ku samari, musamman kun ga ku Nijar, dukkan ku musulmi ne. Babu abun farin ciki da ya wuce saurayin Nijar ka ce duk inda ka ga matashi a Nijar musulmi ne. Kar ku bari a kawo muku ɗabi'u na kafirai. Kar ku bari wannan arzikin da ake tsammanin zai samu a wannan ƙasa, ko ya ma samu a wannan ƙasa, ku ne za ku ci arzikin. Wallahi, Janar Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, aikin da zai yi a ƙasar Nijar, wallahi wa ku ne matasa 'yan shekara 15, 16, 17, ku sai kun fi shi cin moriyar wannan abin. Wallahi, duk shirin da ƙasar Nijar take na inganta tsaro da inganta zaman lafiya da gine-gine da samar da kasuwanci da shuke-shuke da tsare-tsare da sana'o'i, ku ne waɗannan matasa, don ku ake yi. To ina ga in kuka wayi gari kun zama 'yan ƙwaya, kun zama masu fasa ciki, kuna karɓan waya. Wasu ne za su ci ribar, ba ku ba. Ku tafi makaranta, samari.
Ku yi ilimi guda biyu, da ilimin addini da ilimin zamani. Yanzu an samo muku da tsari mai kyau, a yi karatun boko da safe, daga azahar zuwa la'asar duk a karantar da addini da al'adu. Haka ake yanzu a ƙasar Nijar. An ba ku dama ku yi ilimi. Mai ilimi shi zai riƙe ƙasar nan. Mai ilimi shi zai riƙe manya-manyan ofisoshin ƙasar nan. Mai ilimi shi zai riƙe kujera ta shugabanci. Ɗan ƙwaya, mai shaye-shaye, ɓarawo, mai sata bai da rabo a cikin arzikin da za a samu a ƙasar nan. Kun san rabonsa? Gidan kaso. Na rantse muku da Allah, sojojin nan duk wani maɓarnaci wallahi ba za su bar shi ba, wallahi ba su bari. Allah ya kama musu. Sun yi alkawari, sun ce duk wani mai barna, duk wani mai fasadi, kuma bari in gaya muku, ba zan ɓoye muku ba, ko gidan kiɗa, ko gidan rawa, ko gidan mai, wallahi akwai wakilan mutanen nan a cikin ku. Suna ganin duk shakiyin a cikin ku, wallahi sun san shi. Da haka wannan shiri da ake muku a ƙasar ku, ku zama mutanen kirki, ya ku samari matasa, ku zama masu kishi, a gina muku ƙasa, ku riƙe ƙasar ku kamar yadda kowa yake jin daɗi. Allah muku duk arzikin da ake wa ɗan adam, Allah ya zuba muku a wannan ƙasa, ba abin da ba ku da shi. Me ake gadara shi? Ba man fetur ba ne? Kuna da shi. Me duniya take gadara shi? Ba gold ba ne? Kuna da shi. Me ake gadara? Ba uranium ba ne a duniya? Niger kuna da shi. A gaya mun abin da ake da shi a duniya ba ku da shi. Kai, akwai abin da ƙasar Niger a duk duniya tana da abin da ba a da shi, a nan ake da shi. Akwai abin da Niger duk duniya ita ce ta biyu. Amma yanzu duk wannan abin alherin, ya ku samari matasa, ku wayi gari kuma lalacewa, shaye-shaye, sace-sace, fasa ta gare ku. Kuma ina fatan za ku amsa, kuma ku rinƙa yi wa hukumar ku addu'a, ku rinƙa yi musu addu'a, Allah ya kama musu. Akwai fari a gaba, akwai haske a gaba. Amma ku sani, waɗannan sojoji da suke riƙe da ƙasar nan, wallahi ba za su iya duk abin da za su yi ba sai da addu'o'inku. Ku yi haƙuri da su. Sun ba da rayukansu, sun ƙwato muku 'yanci. Ku sani, rayukansu suka bayar ba suka karɓo muku 'yanci. Ku fa kuna gida kuna kwance, sun muku yaƙi kuna bacci, ba ku da kuɗin albashin da za ku ba su. Da ku yi musu addu'a. Duk ɗan kirki da ake so a yi masa abin alheri yana yin tukuici da addu'a da roƙon Allah. In kun musu addu'a, za su inganta muku ƙasarku, za su yalwata muku rayuwarku, za su gyara muku makarantunku, za su gyara muku hanyoyinku, za su buɗe muku hanyoyin sana'a da noma, za su inganta kasuwanci a wannan ƙasa. Komi ba abin da ba za su yi muku don dukiyar taku ce. Amma idan suka gama gyara ƙasar kuma aka zama babu matasan da za su riƙe, to wa zai riƙe? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wala hawla wala quwwata illa billah. Bari in dakata a nan.
Tsamakar da mu da shi. Na sha gaya. Da Nijar duniya da kansa ma, in ka je kana Nijar, sha ce maka Najeriya. Ko ba haka ba? Kana ce ma Balarabe, a ce maka Najeriya. Amma yanzu cikin hajjin ga muna hira, shi wani Balarabe ya zo yake muna Larabci, shi ya tambaye ku, "Antum min ayin?" Ya ce, "Nahnu min Nijar." Ya ce, "Rijalun." Kai, waɗanga mazaje ne masu koran Faransawa. Ai duniya ba iya yi ko ina sai dai Nijar. Kaga ce nan mu gode ma Allah, jiya ba a san mu ba, yau an san mu. Ko jiya ba a san mu ba, she bara, she talauci, she yunwa. Wani misali, mummunan misali da mu ake bugawa. Duniya duka mu ne ƙarshe ba cikin talauci da iktisadi, amma sha Allah ya kawo mana sakiya. To wannan sakiyan nan mu ci gaba da addu'a, mu gode ma Allah, shi Allah ya gode ma Allah. Ko ba Tchiani, shi Allah ya kawo Tchiani. Butulce kuma Allah mai. In ji Annabi, ya tahaddu bi ni'matikum wa tarkuha kufrun, wa man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Annabi Muhammad ya ce ba da bayani Ka yi hiran ni'iman da Allah ya maka. Annabi ya ce godiya ne. Fa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Mu ma mu gode, kan mu zama butulu, kan mu zama Allah ya muna ni'ima ba ma gani. To muka yi haka, to azaban Allah na da sanani. Ni'iman da Allah ya maka nan, ka yi kunnin shegu, ka yi ba ruwanka, kaman baka gani ba, wai butulcewa ne, kufurin ni'am kenan. Haka kuma